Duk matar arziki tana da wannan siffa. Mijinta in baya nan, gaggawa yake dawo inda take. Idan ya shigo gida, zai shigo cikin farin ciki da fara'a da dariya da jin daɗi. Idan ya yi nesa da ita, kullum tunaninta yake yi. Idan ta yi magana, yana sauraranta saboda tsabar yadda yake jin ta a jikinsa. Duk matar da bata samu wannan a mu'amalarta da mijinta ba, to ta sani cewa wallahi tana cikin critical condition, tana cikin wani mummunan hali da mummunan yanayi. Saboda in ta kuskura ta mutu a haka, to lalle ko abin zai zama mata damuwa ƙwarai da gaske. Don haka a duk lokacin da mijinta ya ganta, hankalinsa na kwantawa. Wannan dalilin ya sa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi wasu qualities guda uku na mata. Ya ce matar arziki tana da wasu qualities guda uku. Na farko, izara aita ilaiha sarratka, in ka kalle ta sai ta faranta mare. Kai mijinta, daga ka kalle ta sai ta faranta mare. Wa idza amartaha ata'atka, idan kai mata umarnin yi kaza ko bar kaza, za ta ma da'a, ba ta sabawa. Matar kirki ba ta saba umarnin miji, sai fa idan ya saba umarnin Allah ko ya saba umarnin manzon Allah, ko kuma wannan abu ne wanda zai cutar da ita a rayuwarta ko kuma a addininta. Don haka idza ra'aita ilaiha sarratka, wa idza amartaha ata'atka. Sannan wa idza gifta anha hafizatka fi nafsiha wa malik. Idan baka kusa da ita kuma, za ta kiyaye maka kanta ta hanyar ba za ta bari wani namiji ya samu wata dama a kanta ba. Wa malika, kuma duk abin da ka bari na dukiya da kayan karau da kuma kayan kula da gida, to za ta yi ƙoƙarin ta kula da shi, ba zai lalace ya ɓalɓalce ba.